Dakarun sojojin Najeriya da aka tura aiki a musamman ma na kakkaɓe 'yan ta'adda a dajin Sambisa sun ce sun kashe 'yan ta'addar ƙungiyar ISWAP guda 11. A wata sanarwa da rundunar sojojin Najeriya ta fitar a shafinta na X, ta ce ta samu nasarar ne a sakamakon sumaman na musamman da ta kai maɓoyar 'yan ta'addar a ƙauyen Jango da ke a dajin Sambisa. Sanarwar ta ce bayan dakarun sojojin sun gano maɓoyar 'yan ta'addar, sai kuma suka fara musayar wuta a tsakaninsu, ta inda har dakarun suka yi nasarar kashe wasu daga ciki, a inda kuma sauran suka arce. Hakanan sanarwar ta ce dakarun sojojin Najeriya sun yi nasarar gano makamai, ciki har da bindiga ƙirar AK-47 da kuma abubuwan fashewa. Daga jihar Kaduna kuma, wasu mahara da makamai sun kai mamaye ga al'ummar unguwar Ɗanhono da ke Millennium City a ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna, tare da yin garkuwa da 'yan jaridu guda biyu da suka haɗar da wakilin jaridar The Nation Abdulgafar Olabele kuma wakilin Blueprint Abdulrahim Abdu, ciki har da matansu da 'ya'yansu. Ɗaya daga cikin 'yan uwansu, Taofiq Olayemi, da ya tabbatar da faruwar lamarin, ya ce da misalin ƙarfe 10:30 na dare maharan suka mamaye unguwar tare da fara harbi a sama, kafin daga bisani su yi awon gaba da 'yan jaridun da kuma iyalansu. Olayemi ya ce maharan sun yi garkuwa da Ola Abdulgafar da matarsa da kuma 'ya'yansa guda biyu, sai kuma Abdu shi ma da matarsa da kuma ba ta da lafiya, inda suka bar ƙaramar 'yarsu wadda ita ce ke jinyarta. Ko a watan Maris da wannan shekarar sai da wasu 'yan bindiga suka kai hari ƙaramar hukumar Kuriga da ke jihar Kaduna tare da sace ɗalibai fiye da 100, ko da yake daga bisani hukumomi sun kuɓutar da su bayan shafe wasu kwanaki. Kawo yanzu dai mai magana da yawun rundunar 'yan sanda ta jihar Kaduna, Mansur Hassan, bai ce komai ba akan batun. Jihohin Najeriya 18 ne ba su iya ɗaukar sababbin malamai na makaranta ba a tsawon shekara 5, kamar yadda alƙaluma daga ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa da ke Abuja suka nuna. Ko da a baya-bayan nan sai da hukumar kula da ilimin firamare ta ƙasa ta koka da ƙarancin malamai a makaranta a faɗin ƙasar nan, musamman ma a makarantun gwamnati. Shi ma shugaban hukumar kula da rijistar ƙwararrun malamai a makaranta na ƙasa, Farfesa Josiah Ajiboye, ya koka da yadda ake fama da ƙarancin ƙwararrun malaman makaranta a faɗin Najeriya, inda ya ce ƙarancin ya fi ƙamari a yankunan karkara, wanda yake ƙara gurgunta ingancin ilimi a ƙasar nan. Alƙaluma daga ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT sun bayyana cewa jihohin Abia da Bayelsa da Bauchi da Benue da Cross River da Ebonyi da Edo da Gombe da Jigawa da Kano da Ogun da Filato da Rivers da Taraba da kuma Zamfara, cewa ba su iya ɗaukar malaman makaranta ba a tsakanin shekara ta 2018 zuwa shekarar 2022. Alƙaluman suka ce birnin tarayya Abuja ne kaɗai da Legas da kuma jihar Katsina suka yi ɗaukar sababbin malamai a makaranta a tsakanin waɗannan shekaru da aka ambata.